Tun farko, tun farko.
Za mu buɗe gidan kaji domin mu dinga samun kaji masu kwai, muna yi muna siyarwa a waje.
Lalle ka iya santi.
Ana nufin cewa su ne.
A santi ne mana.
Babu kaji.
Lawa da zan kula sai ka zama
To ai yanzu ka kama kanka da kanka.
To aka gina kamfani na kaji masu kwai saboda dinga samun wani ɗan taɓa ci muna siyarwa.
To ai ka kama kanka kenan. Me ke hannunka ya sa kai wannan magana?
Ai santi yake yi. Santi.
Ko kuna nufi sati nake yi?
A kake faɗi a hankali.
To amma bakin ga gaskiyar shi. Ga shi yanzu ya tuna mana. Za mu ci gaba da kiwon
Hannunka na dama.
Ka gama haɗa naka.
Me rage ma ban sa ba.
Shanye wannan zan yi.
Ko? To shi kenan.
A cika sha da yawa.
Shin ma na ci da yawa ba na sha.
Ba kaɗan ci.
To ke baki ci kwan ba.
Kowa ne.
Sai mama na.
Wani na an zo dole kai saboda tsaba bakin jini ba ka haɗa barin ba ko.
In zuba nan ka zuba mu yi.
Duk wanda na haɗa sai ya ɗauki.
In ka zuba haka ba shi.
Ni da tunda hajiya ba ta sha ba kawai ta dawo min da shi in sha kaya.
Ni dai wannan abun Allah sa wannan taunan nan ba a ɗauka da shi ba.
A bani ti na in sha.
Wayo zafi. Kai je ka kunna AC kafin ga abincin da ka.
Gaskiya ya mace ta yi kyau fa.
Na gode ƙanina.
Ina za ka je ne haka?
Ina sa Halifa zan ci.
Jiya ba ka je ba?
Ai kullum sai na je.
Lalle kana ƙoƙari.
Ba ƙoƙari ba ne, so ne ya ja min haka.
To amma za ta zo wajen birthday ɗin yaya Bilal ko?
Sosai ma, sai dai ko an daga.
Wai wani irin wanka za ka yi ne? Dan na ji an ce kana so ka cinye kowa a gurin.
Manta da yayanka ne Majid. Har kirari ake mai faɗa ɗawisu sarkin ado ba.
Ai inda wannan ne kar ka damu. Na riga na ga irin kwalliyar da zai yi. Shi yasa ma na fita na je na samo ma kayan da suka ninka nashi sau shida.
Amma ka ɗan gari. Ba ma so uku shida.
Sau shida.
Amma gaskiya ka burge ni, da ba na son in ga kowa ya sa kayan da zan saka a jikina. Saboda haka wannan daidai da abu.
Alhaji ya dawo, dan Alhaji ya dawo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna wato ainihin godiya ga wannan lokaci da Allah ya nuna mana ɗanmu Bilal ya dawo daga ƙasar waje bayan ya gama karatunsa. To wannan dama shine abin da ake so iyaye wato su dinga tallafawa 'ya'yansu kenan. Kuma wannan ya ɗaya daga cikin wato ainihin idan kana da arziki to sai ka tallafa wa 'ya'yanka ka ba su ilimi, domin babu wani abu da ya wuce ilimi. Ko yau Alhaji gashi dai a nan kowa ya san mutumin kirki ne, kuma ya ba wannan yaro tarbiyya mai kyau, gashi har ya je ya gama karatunsa kuma ya dawo gida lafiya. Wannan babu wani abu da ya wuce haka illa godiyan Allah. Muna ma marhaba da zuwa daga waɗanda suka zo za su ɗan taya mu farin ciki da nishaɗi a nan. Muna da wato Nafi'u Gidaje, wanda an san shi shahararren mawaƙi ne, yaro ne wanda ya hazaƙa, wanda kuma mutane suna iya fahimtar idan ya yi waƙa yakan burge su. Don haka muke so ya zo ya waƙe mana ɗanmu. To alhamdulillah, a nan nake so zan ɗan ba da filin saboda waɗansu su ɗan gabatar da abin da ya kamata su gabatar. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, kuma muna ƙara wato godiya da baƙi da suka halarci wannan wuri don su taya mu da wato wannan farin ciki na Bilal dawowansa. To ina muna ƙara godiya gare ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Haka kuma shi ma Muhammad Sani Ammalo. Idan na yi performance yadda kuke so na burge ku, ni ma sai ku tafa mu. Idan kuma ku burge kanku, kun ji daɗi, sai ku tafa.
Wai ya aka yi ne? Na ga har yanzu Hanifa bata zo ba. Gashi kowa ya hallara a wuri.
Ta zo mana. Dan ka ba ta zo ba sai dai an daga.
To, Allah sa dai lafiya.
Lafiya kalau, tunda dai aka iyayenta da sun suna nan.
Lale lale da maraba, dan Alhaji ya dawo, barka da zuwanka.
Dama abin da ya sa na ce ka zo, na yi maka alkawari zan maka kyauta. Kuma Allah da ikon shi na so a ce tun a wajen bikin nan na miƙa maka a gaban kowa. To rashin zuwa da saƙon shi yasa ban baka ba a can. To yanzu tun da an kawo, to ga kyauta na da kai.
Abba, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Kada kai tunanin dan na baka wannan motar shi zai saka kiyaye dukkan motocin da suke gidan nan. Ka gane ku? Duk motocin da suke gidan nan kana da ikon za ka yi amfani da su, ba wai dole dole sai wannan na baka ba. Wannan dai na baka ne don in karrama ka domin ka gaba irin ta a nan gidan.
Gaskiya na gode sosai.
Kuma irin ta fice ta yara. Allah shi albarka.
Amin Abba.
Hajiya, ban ji kin ce komai ba.
To me kake so in ci da kyautar saran da kai?
Sare kuma? Kyautan da nema ɗana? Me kawo sare?
Kayan nan fa ya maki kyau sosai ba.
Na gode sosai.
Ce ma, macin Kano ne ma. Ga fari, ga fari, ga baki, ga fari.
Ku ne kuke ta surutu haka?
Eh, ina yini?
Lafiya ya gida?
Gani, cika magana da ƙarfi. Ga shakin ja, an na yi laifi gurin babban yaya. Kin gani?
A'a, ka ji halinka, ni fa ban ce ka yi laifi ba. Kar ka kala min shara wajen ƙanwata.
Ya za ka yi?
Ta zan yi. Zan je gidan su Khalid ne. Sai na dawo.
Ai wannan mun kan fa kai ba a magana. Ai wannan ba ma sai kai magana ba, ka ma siyar.
Dan ma ban sa hular ba, bari in sa tukunna.
Sai babban yaya.
Amma ba zan sa a gaban ƙanwata.
Insha Allah ya ce ga wannan babban yayan nawa.
Gaskiya ba ƙaramin kyau kayan suka yi mishi ba.
Kuma fa ko budurwa ma fi da ita.
Gaskiya kam duk mace da ta same shi ba ƙaramin morewa ta yi ba. Ko da yake mu bar maganar nan. Mu koma kan maganar mu ta ɗazu.
Yawwa, baki bayan labarin soyayya Aisha da Usman ba, a kin sa jiki na faɗuwa ne.
Me yasa hankalinka zai tashi? Ai matan daban-daban ne, ba duka aka tara aka zama ɗaya ba.
Ni ba gaskiya in na ji an yi magana yau tara hankali na tashi yake.
Hankalinka ya daina tashi.
Ko?
Matan kala-kala ne.
Alhaji babba na taya ka da murna, Bilal ya dawo gaban ka ya zauna, ya kammala karatu burin da ka nuna, ya zarce wasa anninsa ba wai ne ba.
Akan Yaya Bilal ba zai zo ya ɗauke ni. Tun daga ranar nake jin yana burge ni.
Daga kallo ɗaya na gane a soyayya mun dace.
Da ina da dama Da ya Bilal zai bani kuma dama. Na baka mamaki.
Soyayya ni kamna shirya.
Maki. To a ina ganin ko da kina da damar, ba a nan damar taki za ta yi aiki.
Ban gane me kake nufi ba.
Ai da za ki samu dama, ba a nan damar taki za ta yi amfani ba.
Ban gane me kake nufi ba. Tsaya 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 tsaya, ba na ma son in ji.
Domin
Ka riƙe bayanin ka wa kanka. Ina hotunan da aka ɗauka a wurin suke?
To hotuna ma ƙila ke za ki fi ni sani inda suke. Saboda ke na samu kina kallon na bidiyo. Ni ma kin ga albarkacin ki na ci har na kalla. To shi kenan. Guda nawa za ki wanke?
Duka wanda ya Bilal ke ciki.
Ni fa ban gane.
Za ka bani ko ba za ka bani ba?
Me komi sai yaya Bilal, yaya Bilal, yaya Bilal.
Me yasa ka fiye son ka yi bincike ne? Ka je ka ɗauko min hotuna. Zan maka kyauta.
Kyautar me za ki min?
A'a. Zan dafa maka abinci mai daɗi.
Ni wannan karan ba abinci nake so ba.
Kai ɗin a cikin za ka ce wani ba abinci, don Allah ka tashi ka je ka ɗauko min mana.
To shi kenan, bari sai mun gama kallo.
Kai. Ni ba na son in kalla da kai, ka bar ni in ci gaba tunda ni kaɗai nake, ka tashi ka je ka ɗauko min.
Me za a girka?
Da abin da ka ce, ko ma me kake so zan je in dafa maka.
Ko me nake so?
Ko me kake so.
Kar ki miyar na jiya.
Alƙawari na ɗaukar maka.
Ka so mai kanka shi ne ribar soyayya, marasan ka kamar shi shi ne babban dacewa. Wanda kike so baya
A gaskiya yana gida. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi tallahi. Ni kaina ban san sanda zuciyata ta fara son yaya Bilal. Ba zan iya yi mata katanga tsakanina da ita ba. Ka sani fa zuciya ita tsoka ce da ƙashi rashin sani na ne. Wallahi a bisa rashin sani na ne.
Ni ban zato ba, kuɗi ashe ya fi so da ƙauna bisala.
Hanifa, wallahi, wallahi tallahi, in ya cika ce yanzu za ki muke, ki ci gaba soyayya da yayi Bilal, to wallahi ba zan ɓoye miki ba. Sai na dafa ki a cikin ruwan sanyi, kuma wallahi bari in gaya miki, ki buɗe kunnen ki ƙara ce, ba ki da wani mijin aure sai yayi miji, dan ki sani.
Ni ban zato ba, ni ban zato ba, kuɗi ashe ya fi so da ƙauna bisa.
Haba yaya Majid, ka tausaya min mana saboda Allah da Annabi. Ka ji tausayi na mana. Ni kaina ba yin kaina ba ne ba, zuciyata ce. Me yasa ba za ka gane ba?
Ni ban zato ba,
Hanifa, akan aurenki wallahi ni ba zan ja da baya ba.
ni ban zato ba, kuɗi ashe ya fi so da ƙauna bisala.
Ina nan kan buƙata kuma ni ne mijinki.
Ya Majid, kakka mun haka. Idan ka mun haka ba ka mun adalci ba, kuma kai ma ka sani.
To bari ma an gaya miki, idan kika ci gaba da ɗora sirrinki a kan soyayya ya Bilal, to tamkar kina rubutu ne ruwa na tafiya da shi. Dan na san aikin banza kike, aikin wofi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ya Majid. Kana ikirarin kana so na? Me yasa ba za ka taya ni son abin da nake so ba?
Ta ya za a yi, ta ya ki san abin da kike so, alhalin kuma ni nake son ki? A wannan wani irin abu ne.
Ni ban zato ba, ni ban zato ba, kuɗi ashe ya fi so da ƙauna bisala.
Ba zan iya auren kowa ba in ba ya
Ah,
Ba ki da ta cewa soyayya takin kai kushewa.
Hanifa,
Kika sani rana, kika ce bikin ba a yawa.
wallahi zan fito neman aurenki Sai dai ki miji saboda ba zan fasa ba, ba gudu kuma babu ja da baya.
Haba yayan miji, me yasa kake min haka? Me yasa ba za ka tausaya mun ba? Me yasa ba za ka tausaya mun ba?
Wanda kike so baya san ki, wanda kike so baya san ki, wanda kike so baya san ki, wanda yake san ki ba kya san shi, wanda yake san ki ba kya san
Waye ya turo ka ce ka zo da sai maka mota kamar da ka sani da?
wanda yake san ki ba
Wane ne?
Au, ni ce, ni na turo shi.
kya san.
Hajiya, wani dalili? Wani hujja yake da shi na turo shi cewa a sai mai mota?
Hujjar da ta sa ka saya wa ɗan uwansa mota, ita za ta sa shi ma ka saya masa.
Hajiya, kada ki manta da gidan nan, da abin da yake gidan nan, da duk wani abu mai motsi na gidan nan, da duk wani abin da yake cikin gidan nan, da gidan nan baki ɗaya, ni nake da iko da shi. Don haka na sai ma Bilal mota ne a matsayin shi na ɗana. Kamar inda ba zan sai ma Majid mota ba, shi ma a matsayin shi na ɗana. Don haka in kina da abin yi, sai ki fara tun daga yanzu. Tashi ka bani wuri.
Ai shi ne arziki baya rasa masauki ko duk inda yake, ko da kuwa maye ne.
Haka yi.
Allah ya yi mana arziki da zan saya wa Majid mota, kuma in Allah ya yarda gobe daidai wannan lokacin makullin motarsa tana hannunsa.
Allah shi kai mu. Amma kada ki manta wannan maganganun kaman da kike yi kaman guda ne a gidan bebe. Shi ko doki duk riƙarsa, duk hananiyansa, iya kwarjininsa yake yi. Amma dai ni na san ko kina da arziki. Duk tarin arzikinki da girman shi da burin ƙasan shi, a ina kika same shi? A gaban wanda kike tsaye a gaban shi kike faɗin wannan maganganun. Ko ya wuce haka ne?
Wani mai gida shi yake fara ɗaukan kalangu, yaran gidansa kuma su tashi su taka. Don haka kai ka fara ɗaukan kalangu, kaga ko ashe baka da daman da za ka hana wani ya taka.
Ƙwarai kuwa, ina jiran takawa. Dan ga wanda ya fi iya takawa. Ni na tafi. Majid,
Na'am baba.
waye maka izinin amfani da motar ne maka iyaka da ita? Yanzu ina makullin yake?
Yana gurin Okasha.
Majid, ba makullin mota. Waye maka izinin amfani da motar ne maka iyaka da ita? Ashe ban ce ka karɓi motar nan ba? Ban ce ka karɓa ba? Yanzu ina makullin yake?
Kar ka bashi, kar ka sake ka bashi, da ba shi ya sayi motar ba.
Kai, bai kuma makullin nan.
Da ne ka tambaye shi ga shi ya kuma kada ka bashi.
Bari! Kai ba shi mana. To na karɓa. Kina jin ko a hannunki yake? Na ce ki bani ba za ki bani ba ne? Balle shi? Kada ki sake man katsalandan a cikin harkokin gidan nan akan yaran nan. Matsawar kika sake man sato kasa katse a cikin al'amurana, zan baki mamaki.
Haba Alhaji, a gaban 'ya'yan na kuke faɗa min irin waɗannan kausasan maganganu?
An gaya maki. Au, kina ce akan titi na haɗu da su? Ba ‘ya'yana ba ne? Ke ba a gama suke gaya min wannan maganan ba? Har in ce bani makulli? Ke da kaɗawa kar ya bani? Kai, ku fita ku bani wuri. Get out!
Allah ya huci zuciyarka.
Ina jin maka tun da matar da baka da ruwan kashe ta a gidanka.
Duk irin mutum da za ta tashi a gidan nan, to na riga na tanaji ruwan kashe ta, komai girmanta. Don haka, na karɓa.
Jiya wani magana ya kana gaya na yi da jiya.
Haba. Daga tambaya me kuma wata ta da jijiyar wuya?
Shi ne wannan magana? Daga yau in ka ƙara munafunci na, wallahi tallahi sai na nuna maka bambancin ƙashi da ɗauka.
Kamare ni?
An ba da ka. Ko za ka rama ne?
Kamare ni?
Za ka rama ne?
Salamu alaikum. Me yake damun ka? Me yake faruwa?
Mari na yayi.
Ai, rashin kunya ya maka.
Ba wani rashin kunya da ne mashi.
Dakata, to saboda ya ma rashin kunya sai ka mare shi, kai ba ya mare ka a gidan nan.
Abin da ya bai dace ba ne, ni kuma ina so.
Ka dala dakata. Ka cika masifa, jaraba tana damun ka, tsaban masifa da kunci da jijjiga ga muryar ka nan yau ta tafi gobe ta dawo. Ko maganin mara baka sha, to bari in gaya ma. In masifa ce ba na fi ka iyawa ba. Na yi dambe, ni Ebola ne, in na naushi mutum na rantse da Allah. Ko an barbaɗa mai ruwa baya tashi sai na tsallaka shi. Saboda haka bari in gaya ma. Idan kai wasa yi shiru, in kai wasa zan tattaka ka a nan wajen in gwada maka cewa ƙashin ɗan damba da wanda ba ɗan damba ba daban ne.
Shi da ka bare ni ba.
Wani yake faruwa ne a gidan nan?
Me ke faruwa ne?
Eh?
Wallahi ba haka ne ya yi ne ba ne.
Ka mare shi Bilal.
Shi fa ya fara mari na fa. Shi ya fara mari na.
Ba zai mare ka ba?
Saboda haka shi babu wanda ya mare shi a gidan nan, ba yadda za a yi shi ya dake sa. Ko ba gaskiya ba ne umma?
Munafunci.
Ba wani munafuncin da na yi.
Ƙarya ake maka, ba kai munafuncin ba ne?
A'a Hajiya, dakata, ba haka zaki ba. Kai Bilal, me ya faru?
Na shigo ne na samu ya mare sa, nake tambaye sa me ya faru, sai shi ne shi ma yake neman ya yi rashin kunya ko ya dake ni ko ya faɗa da ni ban sani ba.
Eh?
Abin da ya sa na mare shi, gani ne yana marin Okasha, na mai magana yake gwada mun shi yana da zuciya, yana jin yana tuwa jikina kamar zai yi faɗa da ni.
Wallahi Hajiya, kar ki jawo wa kanki fitina cikin gidan nan domin kina neman ki raba kawunan yaranki. Musamman ma babban, saboda ke kika nuna masa haka. To dan an siya ma Bilal mota ba a siya ma Majid ba, a cikin su waye ne ba zai alfahari da kayan junansu ba? Ina ce duka su yaya ne a cikin gidan nan duka.
Kina ganin kamar ko zan sha wahala, wace wahala zan sha a cikin gidana? Babu wata wahalar da zan sha.
Kina neman ki ɗaura aya da igiya domin kan wahala za ki sha.
Amma ba kya jin irin maganganun da Alhaji yake faɗa kullum fa? Ba wani magana da yake fitowa bakinsa ba, kullum goyon bayan su fa akan Bilal ne.
Me ko kaga ina yi a kicin?
Na kama kina wani sabon girkin ne.
Mamaki abin ya baka?
To dole, na san an riga an gama girki ne.
Na sani, na san da an gama girki.
To.
Amma kawai ta ne bari in ɗan dafa wa ya Bilal wani abin sai in kai mishi ofis.
Ye? Lalle kina ji da wannan yayi Bilal ɗin.
Idan ban ji da shi ba, wa zan ji?
Sai ki ta yi.
Na ji dai, ba dai za ka ci ba. Duk wannan zagaye-zagayen da kake yi ka daidai ka gama.
Sai dai in ba ni a gidan nan, amma da an gama sai na ci shi.
To mu zuba da ni da kai mu gani.
Sai na ci, bari ma in ga.
Ka je dai. A'a! Ba! Fita, fita. Wallahi in ka sake sa hannunka sai na buga maka a bango.
Duk dai abin da za a yi sai na ci shi.
Dan Allah ka tafi, kar ka sa saboda sa ido ka sa abinci na ya ƙone.
Yi ta yi ga nan nan ina jira a gama sai na ɗanɗana kafin a kai mashi ya ɗanɗana.
Allah sai dai ka ci raguwa. Dama na ma kusa kiranka a waya fa. Jira nake sai na gama abincin sai in kira ka, so nake ka raka ni ofis ɗin shi.
Ai ba inda zan je. Ina da abubuwan yi ne ma.
Ni za ka yi ma haka?
To an gaya maki ni irin ki ne kina zaune a gida sai dai ki kwanta ki zauna ki huta ki yi kallo, ni ina da abin da zan yi a waje.
Oho dai na ji duk abin da za ka ce sarkin surutu na ji. Ni dai dan Allah za ka raka ni. In ka raka ni ina da babbar kyautar da zan maka.
Kyautar kenan kan a tafi a zuba min nawa in ci.
Ba matsala.
Gidan da
Ina ce za ka raka ni.
Zan raka ki.
To shi kenan.
To shi kenan.
ba zai ci wani
Ina zuwa.
Durƙusawa ya ai ba gajiyawa ba.
Ba komai in dai zan ɗanɗana. An gama.
Masoya ba za koka ba, mai yasa maza suke baya, san maso wani kokin cuta.
Ina jin ku kun shiru.
Wani gani suna soyayya.
Yaya? Wannan yaron ne ɗazu tun da muka ɗauko hanya nake ce mishi ya tsaya ya tsaya zan sai kati, ina son in magana da Umma ya tsayawa ya tsaya. Kuma gashi ni kati na ya ƙare.
To banda abincin ke wanda ya girme ki shine yaro. Abin da yake faruwa akwai masu kati a waje. Ka ɗan siyo mata ko?
Haba yaya, ni ne ma zan zama ɗan aikenta?
To ai banda abin ka baka ji ana cewa namiji ba mata ba, siyo mata 500 ko ya yi kaɗan.
Wannan karin maganan fa na namiji bawan mata na mutanen da ne, yanzu ko kai ya waye.
To shi kenan gwaje ka siyo mata ko an ƙara kuɗin.
Wallahi zan je ne, amma ba da kan take ba.
Na ji.
Ba dai ka je ba.
Soyayya, soyayya, soyayya. Bilal da Hanifa, tamkar ango da amarya.
Ta wasa kamar sa'an bayan ya girme ki.
Daga kallo ɗaya na gana a soyayya mun dace.
Wannan turaren fa.
Soyayya, soyayya, soyayya.
Kawai, dama kawai na duba na ga turaren ka ya kusan ƙarewa.
Wala ga masoya.
Sai na.
Yanzu kina dai nufin nawa ne wannan? Exactly. Gaskiya na gode kan wata da wannan kyauta da kika min. Kin san wuyar da nake sha kan samu turaren nan kuwa.
Kar ka damu. Duk sanda kake buƙatar sa na san inda ake saidawa, zan je in kawo maka.
To idan kwa kin yi haka kin cancanci yabo, na baki maki 100.
Gaskiya ba ƙaramin jin daɗi ne ba da wannan maki da ka bani. Kuma zan so na dinga samun sa akai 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 akai.
Bari in ɓoye saboda wannan yanzu in ya zo sai ci in ba sa sauran nan da ya kusa ƙare. Kin san na fi so a ta ji a jikina ni ɗaya. Ko gama da?
Auren soyayya muka yo niyya ba jayayya muka daidaita.
Ya kike jin kunya ki ɗago mu yi magana ba. Kunya ta kike ji? Abokin na ga yadda abubuwa suke faruwa. Yanzu sai ka tsaro abu sai ya ruguje, sai ka tsaro abu sai ya ruguje.
To ai ina ga abokina, addu'a ita ce kaɗai mafita da kuma hanyar da za a samu nasara a kai. A ci gaba da addu'a mu ga abin da
Gaskiya ne ai, ai dole ba. Alaikum assalam. Hanifa. To dakata. Ya aka yi kika san cewa ina buƙatar shayi a wannan lokacin? Ba ta ji ban ansa ba? To Allah ya miki albarka.
Abokina kenan.
Ka san me yake ban mamaki? Ni fa wallahi yarinyar nan tana ba ni mamaki.
Me yasa ka ce haka?
Duk lokacin da nake buƙatar abu sai in ga ta ɗauka ta kawo min. Yanzu ka dubi wahalar da nake sha kafin in samu turare na. Amma yarinyar nan har kullum sai na ga ta kawo min ofis. Yanzu duk yammacin duniya ina buƙatar in dinga shan Lipton. Kuma baka sani ba a ɗaki na nake haɗa, amma ikon Allah kawai sai na ga yarinyar nan wai gashi ta kawo
Sai abokina, albishirinka.
min.
Haka ne duk maganarka. Amma ina ga fa da walakin goro a miya.
To ina aka ma samu miyar ballantana a samu goro, ai babu ma miyar.
Haka kake gani?
Haka nake gani, babu ƙira me zai cinye gawayi.
Ai ko wannan gawayin ya ci har ya kusa ya cinye, mu ko 'yan kallo ne.
Allah, sha Lipton ɗin nan in baka wani labari.
Ka ce akwai jiƙaƙƙi a ƙasa kenan.
A'a, sai ka ji daɗin Lipton ɗin nan kuwa.
Soyayya, soyayya, soyayya. Bilal da Hanifa, tamkar ango da amarya.
Na tabbatar mai kawo maka wannan ba ta nan.
Na ce bari in yi yunƙurin kawo maka kafin ni ma na isar da buƙatar.
Hanifa kenan. Gashi dai ki yarinya ce kuma baki karatu mai zurfi ba, amma kuma kina samun maki 100%.
Alhamdulillah. Gaskiya ba ƙaramin farin ciki ne ba da na ji irin wa'annan kalaman naka daga gurin malamina.
Ba za ma ki tabbatar da cewa ni malamin ki ba ne sai lokacin da na zo makin miki papers ɗinki zan baki maki 100%.
Da gaske ne za ka bani maki 100 a bisa jarabawar soyayyar ka?
Ke, ni ba me haka, wannan wani irin wasa ne?
Kai ne ka ɗauki wannan maganar da wasa. Amma yaya Bilal, tun da na ganka, zuciyata ta tabbatar min da cewa na samu wanda nake so.
Ke Hanifa, me haka?
Na ce wayar har yanzu ta ƙi gyaruwa, ni na rasa yadda zan yi in gyara ta. Ɗan duba min kai.
Wannan ba sabon waya ba jiya ce aka siya. Me tai?
Kin ga, ki ba sai je duba miki ki dama ni kin san ban iya shiga kowane lunguna a waya wannan manyan wayoyi naku. Je ki zai zo ya same ki.
Ta in ka fito sai in baka, bari in ina zuwa.
An ba ya ci duba yana zuwa.
Kai ma fita ka je ka duba mata wata ka ga me yasa. Ka san sabuwar waya.
Sai wannan. Hanifa, an ce za ki dawo nan gidan da zama ku.
Ai ba ma wai za ta dawo ba ne amma ta ma riga ta dawo.
To amma gani ne kamar za ki ji daɗin zama a gidan ko? Dubi fa duk yaran nan maza ne, ke ne kawai mace a ciki. Ba ki da abokin hira sai Hajiya kenan ko? Zan fita unguwar Hajiya ma ta san
Ai yau ina tare da kai kuma yau zan ta baka kaga Hausa na so ya ƙwace min tarihi.
Sai fa tarihi.
Yau in dai haka ne ni ma ba inda zan je yau, ina nan cikin gidan nan.
Surutu.
Kai kuma kai ta sha, shi sa gashi nan kake a rabe kamar ni.
Yin surutu zai sa.
Wani Alhaji ya gaji ubansa.
Na gode baba na.
Mu je ka ta zubo mana albarka, kai zo mu je, kai zauna a cikin su. Zauna.
Kin ji ba?
Mama ku zauna in kuna buƙatar abu ya kawo muku.
Yanzu ma sha nama hankali tun da kan unguwan ba wani su amma sai mu sha hankali ko ba ka
Hajiya kuma wajen da suka sani.
ko ƙara zama mai. Umma! Umma! Umma!
Na'am.
Umma, ina Hanifa ce ne. Tun ɗazu na kira wanta ba ta ɗauka ba ya ta ringi.
Hanifa, ai kuwa na ji kamar na ji motsin ta a kicin. Kuma da alamu abinci take dafa ma Bilal. Dan ta ce mu za ta je ta duba shi a ofis, ya aka yi?
Gaskiya ni umma ni ba na so ne ganin Hanifa tare da kowa. Na fi so ni in ganta ita ɗaya.
Ikon Allah. Amma me yasa kake yin haka ne, Majid? Shi kenan a matsayin ta na shi wanta ba za ta yi wani abin da za ta birge shi ba, me yasa kake yin haka? Gaskiya ba na son kana yin haka, ka canza. Haba. Ka canza. Ka ji?
Shi kenan umma, na gode.
Ka so mai kanka shi ne ribar soyayya.
Haba ya yi Bilal. Rufe ƙofar alfarmata a wurinka daidai yake da rufewar numfashina a duniya. Me yasa ba za ka tausaya min ba?
Hanifa, ina so in tambaye ki so nawa muka yi wannan maganar da ke. Me yasa kike so ki mayar da zuciyarki a Me yasa kike so ki mayar da zuciyarki a zalima? Abin da nake so ki sani guda ɗaya shine ba kya tunanin shi wanda kika ce ba kya so wani hali zai shiga a lokacin da ya fuskanci ba kya san shi. To abin da nake so ki sani guda ɗaya shine ki daina yaudarar kanki, ki daina wahalar da kanki, ki tsaya ki fuskanci abin da zai zama zahiri ba baɗini ba. Saboda soyayyar da kike so ki tsakanina da ki baɗini ce, ba za ta taɓa zama zahiri ba. Saboda haka ina roƙonki da Allah ki fita daga harkata, ki daina kawo maganar soyayyar nan, ki duba halin da kike ƙoƙarin jefa ƙanina a ciki.
Yaya Bilal, kana nufin cewa idan kai min haka ka maka adalci? Kana nufin ka ce min a shirye nake da in baje hajata a kowane irin farashi? Kana ganin cewa yin haka tamkar adalci ne a gare ni?
Abin da nake so ki sani a nan shi ne idan haja kike faɗa tuni kin saida ta. Idan farashi kike magana tuni daman kina da farashin sadakinki a hannu a kuma waje mai daraja. Saboda haka ki yi haƙuri a Hanifa, ki fidda ni a zuciyarki.
Yaya Bilal, ina son ka san Hanifa ba za ta taɓa ansan sadakin wani ba in ba ni.
Hanifa, abin da nake so ki sani ko da na amshi katin gayyatar ki ba zai zama wai tabbas na karɓi soyayyar ki ba. Saboda duk inda muka kai da son junanmu kin ga ba zai yiwu ba, dole sai mun haƙura da junanmu.
Yaya Bilal, dan Allah dan Annabi ka daina gaya min irin waɗannan kalaman masu girgiza ni. Wallahi ƙwaƙwalwata ba za ta iya ɗauka. Haba Yaya Bilal. Ba za ka iya tsayawa ka duba ka gani ba. Saboda son ka bani iya yin komai bani da sukuni a cikin zuciyata. Na riga na cuɗanya da soyayyarka a zuciyata. Sabida Allah, idan kuma ba ka so na, dan Allah dan Annabi ka gaya min ba ka so na.